Obasanjo yake so ya yi tazarce, wannan maganganun mun faɗe su, tazarcen shi na iya tsoma Najeriya cikin fitina. To kaji, ba a yi wa mutane dole, kuma wallahi masu mulki a yau ku sani, a jiya ba ku da mulki. Allah shine qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ya ɗauki mulki ya baku, tunda Allah ya ɗauka ya baku ba da ƙarfi ba, yanzu ma idan kuna neman mulki ku neme shi wurin wa? Wurin Allah. Idan aka ce za a yi amfani da ƙarfi, za a yi amfani da dubara, za a yi amfani da miyagun hanyoyi, wannan ƙasar fa fitintunun da yake cikinta ma ya ishe mu. Kar a ƙaro mana fitintunu akan waɗanda muke ciki. To shi ko zalunci bai taɓa haifar da alheri ba. Muna gaya muku, muna tuna muku Allah, muna kuma tuna muku girman wannan ƙasa. Wannan Najeriya fa ba gona ba ce ta wani mutum wanda ya saya, ƙasa ce ta al'umma daban-daban, kuma kowa yana buƙata ya masa adalci. To kaji, ku kuma 'yan ƙasa, muna ƙara tunatar da 'yan ƙasa, musamman mutanenmu na arewa masu sakaci, wanda ya san baya da katin zaɓe ya je ya nemi katin zaɓensa. Idan gobe zaɓe ya zo, ba mu ce dole ga wanda za ka zaɓa ba, a'a, ai kana ji a jikinka, kuma ka san nawa kake sayan mai, ka san nawa kake biyan kuɗin mota, ka san yadda kake siyan abinci, ka san yadda rayuwarka take. Idan abu ya maka daidai sai ka sake yi, idan bai maka daidai ba, dama katin zaɓenka to shi ne za ka buɗe 'yancinka da shi. In ka ga dama ka ce ba na yi, zan ɗan canja in gani, duk kana ido wannan, amma ka nemi katin zaɓe. Da yawa ba mu da katin zaɓe. Allah ya gyara zuciyarmu. Muna roƙon Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Masu neman su cinna wa ƙasar nan wuta, kamar yadda muka ga an aiko wannan bature da ire-irensa ma suna da yawa. A ce maka an je gari irin Filato cikin jama'a an buɗe wuta, an kashe mutane, kuma an tsere, ba a kama kowa ba. Wannan ƙasa wani irin dirama ake yi? Ba a kama kowa ba, wai sai yanzu ake cewa wai za a sa CCTV kyamara. Kila a daidai ihu bayan hari kenan, daidai inda abin ya faru. Ka duba lalacewa, ka duba lalacewa. A zo cikin jama'a a tayar da bom a masallaci, a makaranta, a wajen taron jama'a, an mai da rayukan jama'a ba komi ba. Na faɗi wannan kuma wallahi ina maimaitawa, a Najeriya an fi kashe 'yan adam fiye da yadda ake kashe dabbobi. A Najeriya an fi kashe bil adama fiye da yadda ake kashe dabba, kuma da gangan ake yi, saboda abin bai shafi 'ya'yansu ba, ba su ma san ana yi ba, sai idan ya faru sai su zo wai sun zo maku jaje. Muna roƙon Allah ta'ala, kuma muna ƙara maimaita addu'ar manzon Allah. Ya Allah, duk wanda ya shugabanci wannan al'umma ta Annabi Muhammad, ya tsananta mata, ya wahalar da ita, ya gajiyar da ita, Allah ka tsananta masa. Muna roƙon Allah, duk wanda ya shugabanci wannan al'umma ta Annabi Muhammad, ya tsananta mata, ya wahalar da ita, Allah ka wahalar da shi. Duk wanda ya shugabanci wannan al'umma ta manzon Allah ya zalunce ta, Allah kai maganinsa. Muna roƙon Allah, wannan zaɓen da za a yi, duk wanda zuciyar shi ba ta da kyau a kan mu, ya Allah, mu ba mu san shi ba, amma ka san shi, ya Allah ka kifar da shi. Wannan zaɓe da muke fuskanta na 2027, duk waɗanda suke da hannu kan kashe al'ummanmu, Allah ka kifar da su. Allah ka raba su da damar da suke da ita. Allah ka raba su da kujerunsu. Allah ka tsare jinin al'ummanmu. Allah ka ba mu mafita. Ya Allah, muna kawo kuka gare ka, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara. Waɗanda suke mana ƙofar rago suna kashe al'ummanmu, suna raba su da gidaje, suna haifan mana da talauci da wahala. Ya Allah, mun kawo kuka gare ka, ya Allah ka mai da aniyarsa a kansu. Allah ka yi mana maganinsu. Duk wanda ya sa kanshi a ƙasa ya roƙi Allah, Allah yana jin roƙon bayi. Abin nan sai mun haɗa da addu'a.
Muna cikin bala'i. Najeriya, arewacin nan, yadda ka san mu ba ƙasan nan muke ba. Ko ina yana zaune lafiya, amma ban da arewa. Arewan ma yankunan da al'ummanmu suke. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka ba mu mafita. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi, ba ka taɓa samun mai ɓatar da shi. Wanda ko Allah ya ɓatar da shi, ba ka taɓa samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, a yau wannan huɗuba tana bayani ne akan haƙoƙi na wajibi, haƙƙin Allah da na manzan Allah, haƙƙin iyaye, haƙƙin mata, haƙƙin maza, haƙƙin maƙwabta da sauransu. Mu sani cewa haƙƙi a musulunci shine wanda shari'a ta nassa cewa dole ne a bada wannan haƙƙi. Rashin bada wannan haƙƙi yana sa a samu ɓarna mai dama, wato da dama cikin addini da kuma ma rayuwa. Idan ko an tsare wannan haƙƙi, al'amura za su daidaita. To kaji, rashin tsaro a Najeriya da gangan ne, ba kuskure ba ne, ba kuma gazawa ba ce, ana iya maganin tsaron. Shi yasa na taɓa faɗin wannan, wani ya kira ni, wai ya za ka ce haka? Sai na sake maimaita masa, kuma har yanzu ita ce matsayata. Duk inda kuke fama da rashin tsaro na 'yan bindiga, ƙananan hukumomin nan gaba ɗaya, ku kwashi 'ya'yanku da matanku, ku je gidan gwamnati ku tare, domin gidan gwamnati na jihar ka gidanku ne, ba gidan uban gwamna ba ne. Gida ne na al'umma. Ya zai tsare kansa da karnuka da 'yan sanda da sojoji, ya bar bayin Allah ana hallaka su? Ba abin da muke nema a wurin ku ai. Bawan Allah yana ƙauye, ba ruwa bai damu ba, ba makarantar ɗansa bai damu ba, babu wani abin da yake nema a wurinku duka bai damu ba. Kawai abin da yake nema, gari ya waye, Allah ya kawo ruwan sama, ya je gona. Sai aka ce gonan ma ba za shi ba. Bafulatani ya shigo da shanu cikin gari, a zage shi ya shigo da shanu cikin gari. Ya je daji, a bi shi, a harbe shi, a harbi shanun. Shi ma kuma ya aje shanun da kiwon ya koma ta'adda. Ƙasa ta koma yadda ka san wani bola, ba kan gado. To wannan rashin tsaro da yake faruwa a Najeriya da gangan ake yi. Wani mara tsoron Allah cewa ya yi, in an samu tsaro ya za a yi mu ci zaɓe? To muna roƙon Allah ya sa kada ka ci zaɓen. Allah ya sa ka faɗi. Duk wanda yake da muguwar zuciya, Allah ka sa ya faɗi. Bayan ya faɗi, Allah ka wulaƙanta shi. Duk mutumin da ke wulaƙanta al'ummanmu, ka ga mace tana roƙon abinci, mace ta ƙasƙanta, an kashe miji, an kashe 'ya'ya, ta ƙasƙanta tana roƙon abinci. To muna roƙon Allah, duk wanda ya mai da al'ummanmu haka, Allah ka wulaƙanta shi mafi ƙasƙancin wulaƙanci. To kaji, yanzu ta ƙare tsakaninmu da ku sai muguwar addu'a. To kaji, sai muguwar addu'a. Dole ne a tsare haƙoƙi. Haƙƙi mafi girma shine haƙƙin Allah kan bayi, kuma shi ya dace a gabatar wajen ambato, haƙƙin Allah ta'ala. Shi ko haƙƙin Allah shine kaɗaita Allah da dukkan ibada. Duk wata ibada da za a yi, to Allah za a yi mawa. Ba a roƙon ƙabari, ba a roƙon na ƙabari, domin addu'a ibada ce, Allah kaɗai ya cancanta a roƙe shi. Ba a yi wa wani sallah sai Allah, ba a yi wa wani azumi sai Allah. Kai, duk abin da ya shafi ibada ba a yi wa kowa sai Allah. To kaji, shi yasa Allah ya ce wa'budullaha, ku bauta wa Allah shi kaɗai, wala tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa Allah da kowa a lokacin bauta. Don me yasa? Domin Allah ta'ala shi ya halicci kowa da komi. Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shi ya halicci komi, kuma Allah shi yake tsaye akan komi. Allah yana gani ana wa bayinsa haka, da yake Allah mai haƙuri ne, kuma sai Allah ya haƙura. Amma in ba haka ba, wani irin wulaƙanci ne? Allah ya baka numfashi, Allah ya baka gani, Allah ya baka ji, Allah ya ma komi, Abinda za ka saka ma Allah da shi shine ka bauta ma wani ka bar Allah, ko kuma ka koma wahalar da bayin Allah. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan al'amari sai dai roƙon Allah ya ba mu mafita. Don haka Allah shi ne ya samar da kai daga babu. Allah shi ya samar da kai da baka, sannan ya rene ka da ni'imominsa. Idan yau Allah ya janye iska da muke shaƙa, kowa ƙaryarsa ta ƙare. Idan kana son gane wannan maganar, ka tambayi mutumin da ya taɓa zuwa asibiti aka sanya masa oxygen, yana biya duk awa ɗaya, yana biyan wasu maƙudan kuɗi don a mai numfashi, wanda numfashin bai kai darajar wanda Allah ya bashi ba. Wannan iskar da muke shaƙa, da muna biya da kashinmu ya bushe, amma ba ma biya, kyauta Allah ya bamu. Wa rabbaka bin ni'am, Allah ya rene ka da ni'imomi. Sannan Allah ta'ala ya kawo mana ruwan sama, ya fitar da tsirai mu ci abinci. Duk shekarar da ba a yi noma ba, ƙaryar kowa ta ƙare, kowa ƙaryarsa ta ƙare. Amma Allah ya mana wannan kai, wa in ta'uddu ni'matallahi, in kuka ci gaba da ƙirgo ni'imomin da Allah ya muku ma, to ba ku iya ƙirge su. Allah mun gode maka. So don haka Allah ya cancanta shi kaɗai a bauta mai. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Allah ya fitar da ku daga cikkunan uwayenku mata. Allah ya ce la ta'lamuna shay'a, ba abin da kuka sani. Bayan ya fito da ku duniya, wa ja'ala lakumus sam'a, Allah ya sanya muku ji, wal absara, ya ba ku gani, wal af'ida, Allah ya ba ku zuciya da za ku yi tunani, wai don ku gode wa Allah ne. Don haka yan uwa, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi abubuwa da yawa wanda za mu gane shi ne Allah. Daga ƙarshe cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liyabudun, ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mu. Kenan dalilin zuwan mu duniya dalili ne guda ɗaya, shine bautar Allah. Neman abinci muna yi ne don mu samu ƙarfin bautar Allah. Ba mu zo duniya don neman abinci ba, mun zo duniya don bautar Allah ne. Shi neman abincin muna yi ne don mu samu ƙarfin mu bautawa Allah. Wajibi ne kowa cikinmu ya dage, ya cije, ya tabbatar ya ba da haƙƙin Allah. Wannan kenan. To kaji, kuma ka iya cewa tun da muka yi watsi da dokokin Allah, bala'i ya shigo mana iri-iri da wahala. Abinda Allah baya so shi ake yi. Wani a ce da suna haƙƙi, wai haƙƙi ne ake da shi, wato haƙƙin saɓon Allah. Haka muka ci gaba da yi, aiko muna ji a jikinmu. Almajirin manzon Allah Mu'azu ɗan Jabal, matashi mai albarka, mahaddacin Alƙur'ani, wata rana Annabi ya tambaye shi ya ce, a tadari ma haqqullahi alal ibad? Ya kai Mu'azu, ka san menene haƙƙin Allah kan bayi? Wa ma haqqul ibadi alallah? Menene haƙƙin bayi akan Allah? Ya ce Allah da manzo su suka sani. Wane Mu'azu ɗan Jabal? Annabi ya bashi karatun dunkule, ya ce haqqullahi alal ibad, haƙƙin Allah kan bayinsa, an ya abuduhu, su bauta mar shi kadai, wala yushriku bihi shay'a, kar su hada shi da kowa. Wannan shine haƙƙin Allah akan bayi. Idan ko mutane sun ƙi, kowa ya ce kafirci zai yi, ko shirka da Allah, ko ƙetare dokokin Allah, ga abin da zai biyo baya. Allah ta'ala ya ce wa man a'rada an zikiri, wanda ya kau da kai daga dokokina, ya bi son zuciyarsa, yayi yadda ya ga dama, fa inna lahu ma'ishatan danka, a nan duniya yana da rayuwa mai tsananin kunci. Ka daina kallon wani, ka kalli kanka, baka cikin kuncin. Fa inna lahu ma'ishatan danka, a nan duniya yana da rayuwa kuntatatta. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar lahira za mu tashe shi makaho. Zai tambayi Allah, lima hashartani a'ma, ya Allah, ya ka tashe ni makaho, duniya ina gani? Allah ce kazalika atatka ayatuna, haka ayoyinmu suka zo maka filla filla, ka kibi. To yau kai ma sakamakon kenan.
Shi yasa Allah Ta'ala ya summary'n duniya da lahira da ma duk abin da zai faru, Allah ya dunkule cikin aya biyu. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda ya ji tsoron ranar da za a tsaye da shi gaban Allah, ya hana zuciyarsa bin yadda take so, to ba ya da sakamako sai aljanna. Wa amma man taga, wanda ya girman kai, wa athara alhayata duniya, ya fifita wannan duniya, ya bi yadda yake so, fa innal jahima hiya ma'awa. Don haka kai ne zaka gane wuta zaka ko aljanna. Je ka auna kanka da waɗannan ayoyin. A ina kake? Kana cikin man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa? Kana ciki? Ka tambayi kanka. Allah ya gyara zuciyarmu. So dan aka sai haƙƙi na biyu shine haƙƙin manzon Allah. Shi ko wannan haƙƙi, ta'atuhu fi ma amara, yi wa annabi da'a cikin abin da ya ba da umarni. Idan annabi ya ce a yi, sai a yi, ko da abin bai ma daɗi ba. In annabi ya ce a bari, sai a bari. Nan nake gaya mana, wani ya bugo waya yana cewa wai kai ne kace zanga-zanga ba kyau, sai mu haɗa da kai. Na ce ba ni na ce ba, annabi ne ya ce. Ko ba haka ba? Zanga-zanga ba musulunci. A musulunci zanga-zanga haramun ne, amma a demokuraɗiyya halal ne, tun da tsari ne na mahaukata. Ko ba haka ba? Wannan matsalar su ne. Ni musulunci nake koyarwa, kuma shine abin da nake yi. Harkata ta musulunci ce. Ai ka fito kana cewa kar a fito zanga-zanga. Na ce a'a, ina faɗar abin da annabi ya ce. Idan kai musulmi ne, ka ba annabi. In kuma ba musulmi ba ne, ka je ka ba abin da za ka bi. Amma ya rage naka lokacin da mala'ika ya damƙe ka. Wato ina wajen ya shafe ni. Wai mutane suna so wai abin da ka ga dama shi zan faɗa. Kai ka ce kai ka koya min karatu. To na ƙi in bi abin da kake so, sai ka yi abin da za ka yi. Sai mutum ya kira ka a waya kamar tambaya zai yi, amma kawai ɗan iskan gari ne, ya rena malama addini. To ba irin waɗancan ba ne masu zama a kan buzu. Yawwa, mu yanzu muna da sana'a ko muna sana'a, ko ba haka ba? Yawwa, kuma mu 'yan zamanin nan ne, ba daga wani zamani muka zo ba. Kai da kaga idan mu kasan da gaske ne. A to wani dan bana bakwai, mu ba 'yan bana bakwai din ba ne. In ba rashin kunya ba, ai duk abin da annabi ya hana, wallahi in kuka yi sai ranku ya ɓaci. Ba a taɓa yin ƙasar da ta yi zanga-zanga ba face ƙasar ta watse. Mu ba za mu taɓa goyon bayan a fito a yi zanga-zanga ba ko rana ɗaya. Wannan tsari ne na mahaukata 'yan demokaradiyya, domin su 'yan demokaradiyya duk wanda ya ɗane kan kujera sai ya manta jiya shi ne opposition, sai ya ci gaba da zalunci. Shi kuma ɗayan sai ya fito ya mai zanga-zanga, kamar yadda su Buhari da su Tinubu da ire-irensu suka yi wa gwamnatin baya ta PDP zanga-zanga. Ina ga Jonathan ne ko? Yau wato su ma yanzu za a iya musu zanga-zanga. Wannan matsalar ku ce 'yan demokradiyya, can ku karata, ko ba haka ba? Amma mu a musulunci ba zanga-zanga. Sai ka zaɓi abin da kake yi. Ni ba abin da nake faɗa ki, a musulunci babu, don musulunci daban, demokaradiyya daban, hanyar jirgi daban, ta mota daban. Kuma mu annabi muke bi. Idan annabi ya faɗa, ko maganar ba ta yi mana ba, haka nan za mu bi. Yauwa, bare ma maganar annabi ta yi mana. To za a yi wa annabi da'a cikin duk abin da ya ba da umarni. Allah Ta'ala ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasul. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzan Allah da'a. Allah ya ce man yuti'ir rasula, wanda yawa manzo da'a, faqad ata Allah, haƙiƙa yayi wa Allah da'a. To kaji, a wata aya cikin Suratul Nur, Allah Ta'ala ya ce falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba umarnin annabi Muhammad su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kada wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ta same su. Ka je ka duba duk ƙasashen da aka yi zanga-zanga aka kau da shugaba ta hanyar zanga-zanga, ƙasar tana nan cikin fitintunun da gara lokacin wancan shugaban. Ka je ka duba su Libya da sauransu. Ka duba dai Gaddafi. Gani aka yi fa al'ummar ƙasar sun gano sun yi kuskure da suka kashe Gaddafi. Yanzu sai suka ce to tun daga babban ɗansa, bari mu rungume shi ko a samu sauƙi. Aka ce shi ma ba zai kai ba, wai yana zaune a gida aka zo aka kashe shi. Kai, 'yan siyasa, 'yan siyasa akwai drama. Ni ban taɓa ganin ɗan drama ba irin ɗan siyasa. To kaji, Saboda ba tsoron Allah a rayukansu, jini bai dame su ba. Sai a ranar alkiyama in ka kashe wani za ka gane baka da wayo. A je lahira ka kashe mutum, wallahi akuya dai, a ce a je lahira ka kashe kadangare ba haƙƙi, za ka gane ka kashe kadangare bai ma komi ba, tunda manzon Allah ya hana ka, ya ce kada ka kashe wani ƙwaro in ba ci za ka yi ba. Ka karanta littafin da ake ce ma Animals Right in Islam, Hukukul Hayawanat fil Islam, Animals Right in Islam, addinin da yake kare dabba bare dan adam. Kai Allah, mun gode ma da ka ba mu musulunci. Eh, ko ba komi Allah ya tsare mu daga 'yan bige-bige. Wane ya kashe wane, wane ya buge wane, wane ya harba wane. Yau ko da ka kashe wani malami don yana wa'azi, shekara 10 ce ko 20 ko 30 ko 40, za ka je ka same shi, za ku haɗu a gaban Allah. Kuma zai damƙo ka ya kawo ka gaban Allah, ya ce: "Rabbi sal haza, ya Allah, tambayi wannan, lima qatalani, don me ya kashe ni, me na yi masa?" Kar ka manta, ba irin 'yan sandanka ba ne na nan duniya maƙaryata, ba irin alƙalanka ba ne masu babbaƙon kaya. A'a, da ka juya za ka ga Chief Judge tsirara da loɓa, kai ka san yau ta ɓaci. Chief Judge tsirara, komi waje, yau ta ɓaci. To kaji, eh, na wancan wasan yara wai kowa ita kansa, to yau ne kowa ita kansa. Ka gyara abin da za ka gyara nan kafin a isa gaban Allah. Ba ku da aiki sai kashe mutane. Da ka ji an ce an kashe wani ko wani mutum, wai mutum ne ya ɓace, kullum ya san gida, amma tun da yau kun sace shi sai a ce wai wane ya ɓace. 'Yan demokaradiyya, 'yan drama. Wato yau bai gane gida ba, ɓacewa ya yi. Ce mun kafa kwamiti na enquiry, za a yi bincike. Duk wanda aka cuce shi a Najeriya aka kafa kwamitin bincike, ban taba ganin kwamitin bincike a Najeriya ya fito da haƙƙin wani ba, ba taba yi ba. In dai an kafa kwamiti, to an cuce ka, kawai ka jira filin alkiyama. In dai a Najeriya ne, da an kafa kwamiti, je ka kama harkokin gabanka, haƙƙinka ya tafi, sai dai gaban Allah. Amma da yake lahira ba nesa take ba, wallahi duk an kusa zuwa, kowa zai gane kuran shi. A kiyaye haƙƙin manzon Allah, kuma a kiyaye saba wa manzon Allah. Annabi ya ce: "Man ata'ani faqad ata Allah." Wanda ya mun biyayya, ya wa Allah biyayya. Wanda ya saba mani, ya saba wa Allah. Hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, yana cikin Takhrijul Musnad, yana cikin Sahih Ibn Hibban. Abu na biyu, imani da manzon Allah da gaskata shi idan annabi ya ba da labari. Ba wai sai labarin ya yi daidai da hankalinka ba, a'a, kamar yadda ɓatacce masussuka yake yi, wai in ya ɗauko hadisi sai ya ce ya yi daidai da hankali. Malam, akwai ayar da za a ɗauko, kai ka san in ba Allah ya faɗa ba, ba abin da za a yadda ba ne. So nawa Alƙur'ani yake cewa mutum ya mutu shekara 100 Allah ya tayar da shi? In ba Allah ya faɗa haka ba sai ka ce kai, amma tun da Allah ne, yanzu imani za ka yi, ba auna za ka yi da hankali. Ai ba ka da hankalin da za ka auna. Kai ne kake da hankalin auna magana Allah ko magana annabi? Ina hankalin yake? To amma da yake bugagge ne, wai sai ya ce wai abin bai daidai da hankali ba. Dama kana da hankali kai masu suka kana da hankalin? Idan za mu auna kowace aya da hankali, wallahi za mu ta Qur'ani wurare da yawa. Wani labarin Allah ya ba da shi, a ce mutane sun yi bacci shekara 300. Malam, in ba Allah ya faɗi wannan ba zai yiwu? Shekara 300 suna bacci, shekara 300, kuma suka tashi lami lafiya. ‘Ya'yansu da jikokinsu duk sun mutu, sun ma tashi a wani zamanin da ba san su ba. Malam, wani labari sai Allah. Amma tun da Allah ya faɗa mun yadda, haka kuma in annabi ya faɗa mun yadda, kuma ba mu da wani hankali da za mu auna maganan Allah da maganan manzan Allah. Kawai sai dai ya zama tasdiku, yadda kawai za mu yi. Shi yasa annabi ya ba mu labarin azabar kabari muka yadda, ya ba mu labarin yadda za a yi a filin alkiyama muka yadda, annabi ya ba mu labarin wuta da yanayinta muka yadda, ya ba mu labarin aljanna da kofofinta muka yadda. Duk abin da annabi ya faɗa mun yadda. Eh, ba sai ko mun gane ko ba mu gane ba. To kaji manzon mu Annabi Muhammad sai da ya rantsa ya ce: "Wallazi nafsi Muhammadin biyadihi, na rantsa da wanda ran Annabi Muhammad yake hannunsa, babu wanda zai ji labari na cikin wannan al'umma, ba Yahude ko ba Nasare, har mutuwa ta same shi ba tare da ya yi imani da ni ba, face yana cikin 'yan wuta."
Face yana cikin 'yan wuta. Allah ka tsare mu da shiga wuta. Daga ƙarshe, 'yan uwa, akwai haƙƙoƙi na iyaye. Allah ya kawo mu zamanin da 'ya'ya ana ziga su, yaro yana so ya kafaɗa da kafaɗa da ubansa saboda ɓatan basira. Alhali izhuma sababu wujudul abna'i wal banat, ai iyaye ne dalilin samuwarka bayan Allah da nufinsa. To fa sai iyaye waɗanda suka samar da kai. Allah ta'ala yake cewa wa qada rabbuka, ubangijinka ya yi hukunci, ya yanke cewa kar a bauta wa kowa sai shi. Iyaye kuma a kyautata musu. Bai yiwuwa a ce kana wa ubanka gani gani. Wani ma ya ɗauki uban shi kai kotu, uban bai ba shi kuɗi ba. Ai kayi latti. Kamata ya lokacin da ka zo duniya tsirara, ka zo a matsiyacinka, ko riga baka da ita, ya taimaka ya sai maka, ya biya kuɗi aka kai uwarka asibiti, aka fito da kai, kila kwakulo kama aka ya yi maka wahala, ya sai maka rago, yi maka shayi, ya maka riga, ya maka wannan. A lokacin ya kamata ka kai shi kotu ka ce a tambaye shi me yasa ya haifo ka. Amma sai da ka girma ka zama girɗe ɗan ƙato, kuma ka ce wai da ubanka za ka yi faɗa, kai ga ɗan iskan gari, Turawa sun ziga ka. Ka kiyaye, za ka mutu ba mutunci. Duk mutumin da ya saba da uwayensa, ko uwa ko uba, bai mutuwa da mutunci. Tun nan duniya Allah ke wulaƙanta shi, duniyan ma bai jin daɗinta. Mutum izagi ubansa, a samu wani mutum a titi kwalla mai mari, kuma ya hi shi ƙarhi, eh, kuma ya gode. Kai, wani hukunci sai Allah, tun duniya yake farawa. Uwa, Allah ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin. Uwa ta ɗauki cikin ɗa rauni cikin rauni, ba ta iya cin kaza, tana shan wahalar kaza, ta ce na kai mun kaza, ya ce matar shi zai mawa. Eh, yana da sweetheart. Ita wannan ba sweetheart ba ce. To kaji, to da ya auro wata fanɗararra tana haɗa shi faɗa da uwarshi. Wai mutum ne yake zuwa yana tambaya, "Malam, mamana ba ta shiri da matata." Kai, amma kai mahaukaci ne. Mamanka ba ta shiri da matarka saboda ƙwaƙwalwarka ta taɓu. Ai dole ka murɗa matarka ta shiri da uwarka, domin in ba uwarka ba ka mutunci, ba ka daraja, ba ka albarka, ba ka amfani. Sunanka expired, sunanka ƙararre, lalatacce, watsatse. Kai, uwa wasa ce? Da kaji ana Allah ya sa mu rabu da iyaye lafiya, ba ƙarya ba ne. Wa mutum ya buɗe baki wai uwar shi ce ma ba ta shiri da matar shi. Kai, kaji karatu a bankare karatun ya zo. A'a, matarka dai ta ƙi bin uwarka. Duk yadda uwarka take a murɗe, a yi haƙuri a bi ta haka nan. In kana so kai albarka, ka kiyaye. To kaji, ita wannan mata kana iya sake ta anjima. In kana iya sake uwarka, ka sake. In ba gane karatun ba, zan dawo kai. Haƙƙi na gaba, haƙƙin mataiku ko ma'aurata. Mace na da haƙƙi kanka na ciyarwa, wurin zama. A wannan zamanin maza na wulaƙanta mata. Wani ya je Abuja cirani, matar shi na gida wata 5 sai ta yi wankau ta ci abinci. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa da yawa neman mu baya albarka, saboda azzalumi ne. Kaji, wannan ma magana ce mai zaman kanta. Mata a yau ana ziga su wasu fanɗarewa mazaje. Wata baiwa Allah ce take tambaya, wai me yasa yau maza ba sa son auren mata masu zurfin ilimi, masu ɗan digiri da ɗan PhD da sauransu? Wai me yasa in suka yi wannan karatu mai zurfi suke yin kwantai? To ga kaɗan daga cikin dalili. Babban dalili da yake sa mata masu zurfin karatu su yi kwantai shine girman kai. Tana ganin cewa yanzu ta yi karatu, ba za a juya ta ba. Shi kuma Musulunci ya zo ne a juya mace, dole a juya ta, nassin Ƙur'ani. Ɗaya kenan. Idan kina jin da girman kan ba za ki juyu ba, to sai dai ki zauna gidan ubanki. A nan kan ba mai juya ki, iya tsawon ki iya tsawon uwarki, ka faɗa da ka faɗa. To kaji, daga cikin dalilai da ya sa mazan ba su auren mata masu zurfin ilimi, ai akwai raini, mace ta rena namiji. Sannan akwai bokarewa, mace ta fanɗarewa namiji. Duk wata ɗiya a duniya ba ta kai ɗiyar Annabi Muhammadu ba. Tana yi wa mijinta niƙa, ta niƙa abinci, ta dafa mai, hannunta ya bororo. Fadima, shugaban matan aljanna. Hey, karki ce na yi zagi da na ce yar gidan uban wace ciki. To amma dai shikenan, mu wuce. To kaji, waccan diyar manzon Allah ce, kuma kaga yadda al'amarin yake, yadda ta bi aure Domin ta samu matsayi a aljanna, kuma ta samu. Ke ba ɗiya kowa ba ce. Karatu kamata ya sa ki, ya maida ki mai tawalu'u. In dai karatu Allah aka nufa da shi, ko na boko ko na addini, yana sa mace tawalu'u ne. To kaji, shi yasa Ummuna Aisha, matar manzon Allah, take da biyayya ga Annabi. Duk rabin ilimin musulunci yana kanta, amma yaushe ne ake jin ta tare da Annabi? Amma ke ilimin ki ma na takarda ne, ilimin tsallake tsallake, amma duk kin rena mutane, kina kafafa. Kajin da ake samun matsala. Muna sa ran matar da ta yi zurfin karatu tafi wadda ba ta da ilimi daɗin zama. Amma a mafi yawan lokaci iyayenmu da ba su boko ba su ne aurensu yake da quality, aure ɗan shekara 40, ɗan shekara 50. Amma yanzu yarinya ta gama duk karance-karance, ta yi aure shekara ɗaya aure ya mutu. Kuma karka ce wai 'yan boko kaɗai, a'a, hada wanda kake gani 'yan karatu addini. Yarinya 'yan gasan karatu, ta yi gasar karatu izu 60 da tafsiri, ta yi aure ba ta yi sati 2 ba gidan miji ta yi waje. To me amfanin Qur'ani a wajenta? Ya mata rana? Bai yi ba. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Bayan wannan haƙƙi akwai haƙƙin 'yan uwa. Dole ka kula da 'yan uwanka. In kai sadaka kana da ladar sadaka, amma in ɗan uwa ka ba ladar sadaka kuma da zumunci. Allah ka samu ne zamu yi. Daga ciki akwai haƙƙin makwabta. Makwabtan nan naka, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, kada ka kuskura alƙiyama ta tsaya makwabcinka yana kuka da kai. Ko makwabcin naka musulmi ne ko ba musulmi ba ne, kada ka kuskura a ce yana kuka da kai ta wani gefe ka zalunce shi haƙƙinsa har zuciyarsa ta ɗosanu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi ba zai shiga aljanna ba, sai da Annabi ya maimaita so uku, sai ya ce wanda makwabcinsa wato bai amince da ɗabi'unsa ba, kawai yana haƙuri ne don ba yadda zai yi. To wannan kaga dole mu kiyaye. To kaji, a wani hadisi Annabi ya ce mutum ya je ya yi zina da mata 10 ya yi masa sauƙi akan ya yi zina da matar makwabcinsa, saboda girman haƙƙi. Don haka mu kiyaye, makwabci yana da haƙƙoƙa a kanmu. Abubuwan sun yi yawa, ba za mu iya ƙare su a yau ba saboda yanayin lokaci. Daga ƙarshe dai muna roƙon Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Najeriya ta shiga wani hali, waɗanda suke kashe mutane a cikin daji, in masu shiryuwa ne Allah ka shiryar da su, idan ba masu shiryuwa ba ne Allah ka yi mana maganinsu. Waɗanda suke ɗaukan nauyin masu kashe mutane, idan masu gyaruwa ne Allah ka gyara su, in ba masu gyaruwa ba ne Allah ka yi mana maganinsu. Wannan zaɓe da yake tunkaro mu, wanda yake cike da ƙalubale, muna roƙon Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya. Allah muke roƙo kada ya bar mu da dubaranmu, Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai, Allah ya zaɓa mana shugabanni masu tausayi, Allah ya zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum. Wa man yudlil fala hadiya la. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ya kawo mu wannan unguwa, wannan masallaci mai albarka, domin taya abokinmu, ƙaninmu, ɗan uwanmu murna na alkhairi da ya samu na arzikin aure. Muna roƙon Allah ya sa albarka cikin wannan aure. Muna ce mashi barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Muna roƙon Allah ya bada zuri'a ɗayi ba, Allah ya sa albarka a cikin wannan aure. Wanda yake nema haka bai samu ba, Allah ya rufa masa asiri ya samu. Idan wanda baya da aure yana cikin wani irin tonon asiri, sai dai Allah ya ƙwace shi. Yau ka gan shi da kula, gobe ka gan shi da kwano, jibi da buta ba murfi, haka dai za ka ga yana bin titi. To kaga al'amura sun kwance. To muna roƙon Allah ya rufa musu asiri ta zuran nan su samu su shiga daga ciki. Waɗanda suke fama da mata ɗaya, Ana wasan kura da su. Allah ya musu arzikin fita daga wannan kurkuku, su kai ga inda za su ɗan sami 'yanci 'yanci, ko da biyu ko biyu su ɗan fara. E, waɗanda kuma suka kai biyu, Allah ka kai su uku. Masu uku, Allah ka kai su huɗu. Masu huɗu, Allah ka tabbatar da su a hudun har mutuwa. A to, wa yake so a rage mai mukami? Eh, ayin kaji ana son a rage, ai zunubi ne. Yan uwa, wannan munasaba ta haɗa manya-manyan malamanmu, musamman ne ina cewa farko dai babban yayana Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Idris Daru Sa'ada, wanda wannan bawan Allah shine sakatare na working committee na ƙasa gaba ɗaya, ɗaya daga cikin waɗanda aka haife su cikin izalan nan suka tashi, wato tun ana rarrafe ake tafiya har yau kuma ana ciki. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara masa albarka. Daga gefe na akwai babana, shugabana, jagorana, shugaban majalisar malamai Abuja da kewaye, Fadilatu Sheikh Muhammad Awal Mai Gaskiya. Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara wa malam lafiya, ƙara masa albarka. Ni ba wani wa'azi ne zan yi ba, na zo ne in halarta, in gan ku, ku ganni, in yi addu'a Allah ya sa albarka. Amma duk wani wa'azin da zan yi, wannan yaya nawa ya gama, ya karanto mana abubuwa, sai dai fatan Allah ya ba mu ikon aiki. Sannan akwai malami na, uba gare ni, shugaba na, jagora, yana nan zai bi. Yan uwa, malam ya karanta mana wata aya, ya tsaya a kanta: wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Wannan tauhidi ne. Wanda ya fahimci wannan ya zauna lafiya. Wanda bai gane wannan ba sai ya yi ta lissafi, ya bullo nan, ya bullo nan, kuma ya kife. To kaji, mutane da dama ana ba su tsoro wai kada su yi aure, za su wahala. Wannan mun tashi ana faɗa, idan ka yi aure za ka shiga wahala, za ka tsufa da wuri, za ka yi hurhura da wuri, za ka yi kaza. Duk ba shi ne abin da ake cewa ba, wai in an yi aure ana shan wahala. Malam, idan aka ce ka nemo wahalallu mota ɗaya, idan ka samu mara aure ɗaya ka je ka kai shi, duka huta. In dai wahala ce, mara aure shine wahalalle, mai aure shine a cikin hutu. Domin aure alkhairi ne. Aure idan ka yi, ka cika rabin addini. To kuma ya za a ce baka huta ba? Malam, kai ne aka baka noman gona, sai ka zo ka tadda wani ya nome ma rabi, ya ce ka ƙarasa rabin. Don Allah, ka samu hutu ko baka samu ba? Ka samu hutu. Wanda ya aure ya cika rabin addini, ya yi ƙoƙari a kan rabin. Jama'a, muna gane wannan? Don haka aure alkhairi ne. Eh, duk mutumin da yake ganin aure ba alkhairi ba ne, ya duba iyayensa ya gani. Idan ba su daure sun karɓi yanayin ba, da ba a haife shi ba. Jama'a, muna gane wannan? Don haka mutum ya gode wa Allah. Amma ai ta ba matasa tsoro, musamman matasa 'yan boko. Allah ya ce alaisallahu bi kafin abadahu.
أليس الله بكاف عبده؟ ويخوفونك بالذين من دونه.
Wa man yudlilillahu
يضلل الله فما له
min had. Allah ta'ala ce alaisallahu bi kafin abada, ashe Allah bai ishi bawansa ba? Allah yana tambaya, ashe Allah bai ishi bawansa ba? Wa yukhawifunaka billazina min dunihi, suna baka tsoro da wani abun da bai kai Allah ba. Talauci ba bawan Allah ba ne? Idan Allah ya ce talauci rabu da bawa nawa ne, ba an gama ba? Wa yukhawifunaka billazina min dunihi. Allah ya ce wa man yudlilillahu, amma wanda Allah ya batar da shi, fama lahu min had. Wanda yake neman arziki ya yi aure, waɗanda suke sukan aure wai suna cewa wancan hadisi, idan talauci ya dame ka ka ƙara aure, in talauci ya dame ka, hadisin bai inganta ba, aya bata inganta ba.
Allah ta'ala yake cewa wa ankihul ayama minkum.
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Wallahu.
والله واسع عليم.
Maimaita musu alaramma, wallahu.
والله واسع عليم.
Maimaita na waje su ji.
والله واسع عليم.
Maimaita wa gwagware.
والله واسع عليم.
Maimaita wa tazurai.
والله واسع عليم.
Maimaita wa 'yan mata ɗaya.
والله واسع عليم.
Masu mata biyu ma maimaita musu.
والله واسع عليم.
Maimaita wa mai uku shi ma ko ya yunkura.
والله واسع عليم.
Allah ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum. Allah ya ce ku aurar da gwagwaren cikinku, umarni Allah ya bayar. Allah ya ce wa ankihul ayama, ku tara gwagware mazansu da matansu, ku yi musu aure, ku aurar da gwagwaren cikinku. Wallahi ko gwamna ne na ga yana yin auren zawarawa yana bani sha'awa, yana rage mana barna, yana haifar da alkhairi, yana kulla alkhairi. Abinda Kwankwaso ya kullo da shi a jihar Kano alkhairi ne. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Allah ya saka mai da alkhairi. In ka ce ma siyasa yake, madalla da siyasar da za ta kauda banna, siyasar da za ta kauda banna, madalla da ita. Ko ba haka ba? A to ai akwai masu siyasar amma tsiya suke yi. Siyasar tsiya, ai gara siyasa arziki. Mu a wurin mu gara siyasa ta arziki wanda za a aurar da mai zawarawa, don umarnin Allah ne. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, ku aurar da gwagwaran cikinku, wa salihina min ibadikum, kai ko da bawa ne mutumin kirki, Allah ya ce ku aurar da shi. Can ƙarshe sai Allah ya ce in yakunu fuqara, inda suna fama da talauci, inda suna fama da babu, yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadata su cikin falalarsa. Allah bai wa kowa alkawarin sai yayi kuɗi ba, amma Allah ya yi alkawarin zai baka wadatar da za ka riƙe kanka, ka riƙe matarka, har ma ta zuru kai mushi kwano a gidanka. A to nawa aka yi? Ko a kawo misali? A to yanzu aka ce a buɗe wannan babin, ai ta zurai ba za su ji daɗi ba, ko ba haka ba? A to mutum ya shekara 30 yana cin tuwon sadaka, ai ka san an samu matsala. Shi yasa muke faɗa ai, ko ba haka ba? Shekara 30 yana cewa ina tuwo na, ha ina, a ina, haba malam. Allah ya ce in yakunu fuqara, idan suna fama da talauci, yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai azurta su, zai wadata su cikin falalarsa. Don me? Wallahu wasi'un, Allah wato mayalwaci ne, Allah mawadaci ne, alimun, Allah masani ne bi ahwalil ibadi, Allah ya san yanayin bayi. Manzon mu Annabi Muhammad ya fassara mana wannan aya, ya ce thalathatun haqqun ala Allah aunuhum, mutane guda uku Allah ya yi alkawarin sai ya taimake su. Daga cikinsu wannakihu alladhi yuridu al-afaf, annabi ya ce wanda ya aure yana nufin ya kame kansa, wannan Allah ya yi alkawarin sai ya rufa masa asiri. Yawa wanda yake zagin aure ko auren wuri ko tara mata ko tara 'ya'ya, duk inda muka yi karatu sai mun kalubalance su, su kira mu a gidan talabishin, su kira mu a gidan rediyo, su kira mu a filin taro, duk inda za su kira mu su kalubalance mu, da mu da su wa ya dace yi magana? Mu ne 'yan auren wuri, kuma mu ne 'yan tara mata, kuma mu ne 'yan tara 'ya'ya. Kuma auren wuri ba abin da ya haifar mana sai alheri. Tara mata bai haifar mana da komi ba sai alheri. Tara 'ya'ya ba abin da ya haifar mana sai alheri. A hankali wanda ma ya tsaya yana dubara, muna nan muna neman arziki, sai kaga mun kerawa ne, gobe mun kerawa ne, jibi mun wucewa ne, jibi mun wucewa ne, wane ma mun bashi a baya. Duka ba wanda yake mana wannan sai Allah. Ba dubaran mu a ciki. To kaji, kai da ka gan mu ka san muna cikin rufin asirin Allah. Eh, mai mata ɗaya za ka gan shi ɗan dimdim daidai yanayin matarsa. Mai mata biyu za ka gan shi ɗan bulbul daidai yanayin yadda yake. Mai mata uku za ka gan shi cif cif daidai yanayin matansa. Mai mata huɗu za ka gan shi. To kaji, wallahi jama'a, ku daina yadda wani yana ba ku tsoro yana muku ƙarya.
Arziki gaba ɗaya yana hannun Allah. To kaji, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine mai azurtawa, ma'abocin ƙarfi tabbatacce, dawwamamman ƙarfi. Babu wanda zai iya ma wani abu idan ba Allah ba. Ba mai baka in ba Allah ba, ba mai hana ka in ba Allah ba. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya gaya mana wani hadithul qudusi daga Allah, ya ce da za a samu mutanen duniya da aljanun duniya da kowa da kowa a taru ala an yanfa'uka bi shay'in, wai so ake sai an azurta ka. Allah ya ce lan yanfa'uka illa bi shay'in, ba su iya sa maka wani amfani sai da abin da kada katabahu Allahu laka, Allah ya riga ya rubuta naka ne. Wa in ijtama'u, in aka taru, ala an yadurruka bi shay'in, akan a cutar da kai da wani abu, ba a iya cutar da kai sai da abin da kada katabahu Allahu alaika, Allah ya riga ya rubuta sai ya same ka. Kuma rufi'atil aqlam wa jaffati suhuf. Wai tsoron wa kake ji kai da kake da Allah? Tsoron wa kake ji? Da na ga wani mutum yana magana, wallahi sai in tuna rayuwata. Na yi aure, ina da littafi huɗu zuwa biyar, kwara biyar, littafi na karatun addini kwara huɗu zuwa biyar, ban da kuɗin siyan littafi. Akwai littafin da yanzu ina nan na ɗauko shi, sai da ne koyarwa wata 6 na samu kuɗin siyan littafin. Ana biya na albashi wata 6, ina aje kuɗi na sai littafin. Littafin karatu kuma kwara ɗaya, ba mujalladai ba. Ina da rediyo, sannan ina da keke. Lokacin da na aure ina da rediyo, ina da keke, iyakarta kenan, sai riga jikina. Wallahi jama'a, duk waɗanda muka tashi tare babu wanda ban mishi fintinkau ba, kuma ko ta wani ɓangare, ko ta wani ɓangare. Waye yake yin wannan? To ya za a yi wani ya zo ya gaya min wani abin da ba Allah ba in yadda, bayan ga abin da Allah ya min, wanda ni balangada ne? Ai an san balangada. Eh, don haka ku daina yadda matasa a baku tsoro, ku yi aure, ku samu ku fita daga talauci, ku rabu da kuɗin cizo da tsohuwar katifa da wahala. ‘Yan mata ga sunan sun shirya, ku suke jira, amma sai tsoro. Yau ya kai ‘yan mata suna fitowa TikTok, suna fitowa Facebook, suna cewa don Allah ku zo ku aure mu. Ko ba haka ba? Saboda an samu maza masu ragganci. Haba rijalu, haba rijalu, kuna ina rijalu? Ku bambanta da zukuru, don akwai bambanci tsakanin rijalu da zukuru. To kaji zukuru, kai da kaji ka san akwai wata 'yar matsala a gefe. Amma idan aka ce rijalu minal muminina, rijal, rijalun la tulhihim, rijalu daban, zukuru daban. Allah ya ɗora mu kan daidai. Don haka muna fatar za a yi ƙoƙari a yi aure. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce ya ma'ashara shabab, ya ku taron samari, ya ku taron matasa, man istata'a minkumul ba'ata, wanda ya samu hali. Wannan ba'a an yi fassara da yawa, amma magana fili, wanda ya samu halin sadaki, falyatazawwaj, ya yi aure, fa innahu aghaddu lil basari, ba abin da yake rintsa idon bawa irin aure, wa ahsanu lil farji, shine abin da yafi katange wato farjin bawa. Sai Annabi ya ce wa man lam yastati, wanda bai samu daman aure ba, mani ya cika mara, yana ta tunkuɗi, yana hankoro, sai aka ce fa alaihi bisau, ya yi ta azumi saboda maniyin ya ɗan tsinke ya samu sauƙi. Eh, ai malam tazuru yana cikin wani hali, kar ka tambaya, sai ya gaya ma abin da ya fi ƙarfinka. To kaji, a to tunda Annabi ya ce a yi azumi, me yasa? Sai aka ce fa innahu lahu wija'u, azumin matsayin dandaka ne gare shi dan ya rage sha'awa, amma ba abin da ya fi aure. Muna tambayan masu cewa kada ka yi aure sai ka shirya, wane ne ya taɓa zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Annabi ya ce kada ka yi aure sai ka shirya? Yanzu gashi Annabi ya ce ya ku matasa, wanda ya samu halin sadaki ya yi aure. Kai, an samu wanda ya zo wajen manzon Allah ya faɗa wa Annabi lalurarsa, yana buƙata aure, yana son mata. Annabi ya ce a ina ka samu auren? Ya ce a'a, duk inda ka tura ni ya Rasulullah, ya canza ni. Annabi ya ce ka je gida kaza, ka ce ka shiga alfarmata, na ce yar da ke gidan nan budurwa ta kosa a baka ita, in ji manzon Allah. Ya je ya isar da wannan sako.
Annabi bai tambaye shi nawa ka tara ba, nawa ka aje, ka gina gida, yanzu ina ka yaɓe, ina ne baka fente ba. Annabi ya tambaye shi? A'a, ya tura shi inda za a yi maganin matsalar. Bayan ya je, aka ce ya kawo sadaki, ya ce ya Rasulallah, an ce in kawo sadaki. Ce to kawo. Ya ce ba ni da ko sisi. Auren kawai kake so? Tabbas shi nake so, ba ni da ko sisi ya Rasulallah. Annabi ya ce je ka wajen wane ka ce na ce baka sadaki. Malamai suka ce Usmanu dan Affan ne. Ka je ka ce na ce ya baka sadakin, ka je ka biya. Idan annabi ya goyi baya a taimaka wa mutum da kuɗin sadaki don ya yi aure, ashe wannan zai gwada ma mahimmancin auren, ko ba haka ba? Idan an yi auren a warware. To kaji, da mu muke faɗa, mu masu wa'azi, to ba cika yadda aka yi ba, saboda ana ganin kawai mu cewa wai muna zuga mutane. Ran nan na yi sharing wani bidiyo a shafi na, da yawa kun kalla. Wani bawan Allah basarake, ɗaya daga cikin sarakuna babba a jihar Taraba, ya ce lokacin da ya aure bashi ya ci. Lokacin da ya aure, ya ce bashi ya ce ya aure. Ya faɗi sunan matar da ta bashi bashin. Ya je ya yi aure da kuɗin da ya ci bashi. Haka ya auren, wanda ya aura matar ma ta fi shi kuɗi. Amma cikin ikon Allah, yau sai da aka wayi gari yana yin aure da zinari. Gaba yayi ko baya yayi? Gaba yayi. Don haka idan za ka yi aure, ka yi tun kafin dare ya yi maka. In ma ba ka yi auren ba dai, to dai kuɗi sai Allah ya aje maka. Idan Allah bai aje maka ba, duk dubara ka baka iya ajewa. Idan Allah yana so ka aje, sai ya baka fiye da cinka, sai ka ci ka aje. Idan Allah baya so ka aje, sai ya baka daidai cinka, sai ka ci ka cinye. Haka za a yi ta tafiya har kabari. Yadda Allah ya so haka ake. Yawwa, shi yasa a wancan hadisin aka ce idan yaro ya kai lokacin, wato wata 4 a ciki, fayursalu ilaihi malak, a turo masa mala'ika. Wannan mala'ika zai zo bi katbi rizqihi, ya rubuta arzikinsa, wa ajalihi, da ajalinsa, wa amalihi, da aikinsa, wa shaqiyun aw sa'idun, mai rabo ne ko taɓaɓɓe, duka Allah ya tsara maka. Me kake jin tsoro? Wa kake jin tsoro? Me kake jin tsoro? Wani zai ce ana ziga matasa su yi aure, ai ba su da sana'a. Dama ka zauna ba ka da sana'a, ai ka saba wa manzon Allah. Umar ɗan Khaddabi, Allah ya ƙara masa yadda, idan ya ga matashi kyakkyawa sai ce kai, madalla da wannan san man matashi, Allah ya maka albarka. Sai ya tambaya hallahu hirfa, yana da wani sana'a da ya iya? Ya iya tayil, ƙofofi yake yi ko window, filasta yake yi, me sana'arsa? Idan aka ce mushi la, ba ya da sana'a, bi ma'ana katon banza ne, sai Umar ɗan Khaddabi ya ce saƙaƙa min aini, mutuncinsa ya zube a idona. Katon banza, ba sana'a, me amfaninsa? Allah bai taɓa aiko wani annabi ba face sai Allah ya haɗa shi da sana'a. Babu wannan annabin, hatta manzanmu Annabi Muhammad, tun yana matashinsa yana kiwon tumaki ga mutanen Makka. Ya ce kuntu ar'a hali ahli makkata ala qarari, wato akan wasu abin nan me ake cewa, wasu 'yan kwandaloli, ina wa mutanen Makka kiwo. Annabi zai ɗibi tumaki da dama ya tafi da su dawa siyo kiwo. In ya zo ya ware na gidan nan a kai, a miƙo masa kwandalolinsa ya sa aljihu, can ma ya kai, can ma ya kai. Idan annabi ya yi aiki, kai ne za ka zauna ka ci tuwo a banza sai latsan waya? Ga matashi bai da aiki sai latsan waya, ai wannan katon banza ne. Katon banza abin misali ne mara amfani? Ai ba abin misali ba ne, ba abin alfahari ba ne. Annabi Musa kiwon shekara nawa ya yi? Inni uridu an unkihaka.
أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني على أن تأجرني ثماني حجج.
Eh. Sai ya ce
فإن أتممت عشرا فمن عندك.
To.
وما أريد أن أشق عليك.
Barakallahu fika.
ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Jazakallahu khairan. Annabi Musa, Annabi Shu'aibu ya ce inni uridu an unki haka ihda banatayya hataini, ina so in aura maka ɗaya daga cikin ‘'ya'yana matan nan guda biyu, amma abinda za ka yi min in baka auren a matsayin sadaki, ala an ta'ajurani samaniya hijaj, za ka mun kiwo na shekara 8. Yanzu da ana kiwon shekara 8 ba dole a rage saki ba? Eh, ka shekara 8 kana kiwon raƙuma a baka mata, ai dole ka riƙe ta gyam, ɗan ƙaramin laifi baka sakinta. A ko ba haka ba? Ka samu mata a banza, ba dole ka riƙe a wofi ba? Ai ka za ka riƙe abin ba kirki. Ko shekara 8 ko shekara 10 ya yi kiwo aka ba shi mata. Ashe Annabi Musa ya yi aiki, Annabi Musa ya yi leburanci, manzon mu Annabi Muhammad ya yi aiki, ya yi kasuwanci, sauran annabawa sun yi aiki. Idan kai ba ka da aiki, wa kake koyi da shi? Wa kake koyi da shi? A yau matasanmu sun yi nesa da sana'a. Wai matashi yana jira baban shi ya bashi kuɗi. Eh, sunan wani abu ne fa talatalo. Kun tuna? Wani abu ne sunan shi talatalo. Wai baban shi ya bashi kuɗi. To kaji, Allah mun gode maka. Eh, nakan faɗi wannan hamdallah fakaran, kuma a babi na gode wa Allah. Ina da shekara 19, na shiga ta 20 na yi aure, kuma Allah ya taimake ni duk abin da za a yi auren ni ne wa kaina. Kun gane magana? Ni ne wa kaina, kuma na yi auren daidai ƙarfi na, kuma na yi wa kaina. To kaji, wallahi da na ce zan yi aure babana ba zai yadda ba. To ai ya san wahala za ka ɗora mai, tun da ya haife ka yake wahala da kai, tun da baka da amfani. Amma in ya san za ka yi komi, malam, ko shekara ka 7 zai tsaya maka ya auren, ko ba haka ba? To amma ya san wahala za ka ɗora mai. Wai wallahi ko na ce zan yi aure yanzu babana ba zai yadda ba. Ai ko ni ne ba zan yadda ba, tun da matar ma ni za ka ɗora mawa. Eh, yawwa yawwa. To kaji, wanda yawa duniya shiga shantun kadangare. To kaji, ya shiga can ya fita can, ba amfani. Matasa, a yi zuciya, a yi sana'a, a yi aure. Na yi aure shekara 1.5 na ƙara aure. Yawwa. To sai me? Me zai faru? Ai sai alheri kawai. Ba ba haka ba? Haka aka ci gaba kawai. Don haka ni ban taɓa goyon bayan a baka tsoro kada ka yi aure ba. Ka yi aure amma ka yi sana'a. Ku shiga ko ina ku nemi kuɗi, ku zama 'yan neman kuɗi, ku yi da gaske. A zo ɓangaren walda ku ne, electrician ku ne, taila ku ne, duk wani aiki a samu yaranmu ne suke yi. Wallahi jama'a, ko da ko za ka yi ka ciyar da matarka ka yi aure. Ka je ka duba tarihi da ake cewa Ibnu Hajar, shi wanda ake ce Ibnu Hajar lebura ne, yana ɗaukar duwatsu a kansa. A to idan Annabi ya ɗau dutse a kansa mai daraja mai albarka, kai kanka wani irin kai ne da ba zai ɗau dutse ba? Jama'a, muna ganewa? Don haka matasa, ku yi aure, ku nemi arziki, ku nemi kuɗi, ku yi aure. Kana yin aure za ka ga arziki ta inda kake zato da inda baka tsammani. Duk wanda ya ɗauki shekara ya wuce 25 bai yi aure ba, sai ka ga ya zo yana nadama. Mun gani ya fi a ƙirga. Duk wanda ya wuce shekara 25, ku lura, bai yi aure ba, sai ka ga ya zo yana nadama da ya sani. Akwai wani babban malami, ba sai na ambaci sunansa ba, mutum ne mai jarumtaka da kuma faɗar gaskiya a inda ake buƙatar gaskiya. Yana wa'azi a social media, yana wa'azi da kansa. Wannan babban malami yake cewa abin da yake yin nadamarsa rashin aure da wuri. Abin da yake nadama a rayuwarsa rashin yin aure da wuri. Malami ne kuma babba mai wa'azi. Jama'a, muna gane wannan? Amma ɗan boko ne, ya ce rashin aure da wuri.
Ran nan Allah ya sa wata munasaba ta haɗa mu cikin azumi, sai muke tattaunawa, sai yake ce mun shi ma yana da ko yara shida ko bakwai haka dai ya gaya mun. Na ce, a to lalle malam ka kokarta. Ya ce, amma kai malam na ji an ce kana da su da yawa. Na ce ƙwarai, ba da yawa ba ne, ba su wuce 38 ba. Eh, saboda yanzu aka kama aikin da saura a gaba, ko ba haka ba? Muna tattaunawa da shi wannan babban malami, wallahi jama'a, cikin tattaunawa mu na gano ya bani kusan shekara 12 da haihuwa. Shekara nawa? 12. Amma ina jin kila ko yaro na wajen 10 shine zai daidai da babban yarinyar shi. An lura jama'a, mu tsaya kan wannan addini namu na musulunci. Bature makaryaci ne, Bayahude makaryaci ne, wanda ba musulunci ba dan ilhadi, ba abin da zai dora ka kai sai ƙarya. To malam ya ce mun lokaci yayi, dama kame kame ne nake yi, tunda ba ni ne mai karatun ba, malam zai zo ya kama karatun. Zan tsaya wannan gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.